Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
4 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 16.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da yammaci da fatan mu wani lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya na ci gaba da ganawa kan sabon tsarin tayin da gwamnatin ƙasar ta yi na ƙarin albashi. Jagoran sojojin da suka yi juyin mulki a Gabon ya nemi gudunmuwar Congo domin ci gaba da damawa da ita a sauran ƙasashe. Hakanan za a ji cewar Tarayyar Turai ta yi alƙawarin ci gaba da tallafawa Ukraine. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gabatarwa ƙungiyar ƙwadago da sabon tayi dangane da raɗaɗin da ake fama da shi na tsadar rayuwa da ya addabi al'ummar ƙasar don kaucewa yajin aikin da suka shirya farawa a gobe Talata. Wani lokaci nan gaba a yau ne ake sa ran shugaban gamayyar ƙungiyoyin ƙwadagon na Najeriya su cimma matsaya kan makomar matakin yajin aikin da suka shirya shiga. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ci gaban labarin.
Daga cikin sabon kunshin tayin da shugaban Najeriya ya gabatarwa gamayyar ƙungiyoyin kwadagon akwai ƙarin albashi na wucin gadi na naira 35,000 ga ma'aikata da kuma janye harajin VAT kan man diesel duka na tsawon watanni 6. To sai dai har zuwa lokacin naɗar wannan rahoto, gamayyar ƙungiyoyin kwadagon ba su kammala taron tuntuɓar juna da suke yi ba kan sabon tayin da gwamnatin ta gabatar musu. To amma yayin tsokaci kan batun, mai sharhi kan lamuran yau da kullum Alhaji Sula Amman Yari ya ce har yanzu akwai sauran rina a kaba.
Ƙarin albashi ga ma'aikata ba shine mafita ba ga 'yan Najeriya. Domin yanzu idan Najeriya ta ƙara ma ma'aikaci kuɗi, ko da naira 10 za ta ƙara ma kowa ga albashi shi. Su 'yan kasuwa za su yi amfani da dama abin da aka ƙara ma ma'aikata, su ma su ƙara ɗaga kayan abinci da kayan masarufi da komi da komi.
Muhammad Bello na daga cikin 'yan Najeriya da ke fafutukar gudanar da sana'o'i daban-daban domin neman na kansu.
Wancan matakan su ake ɗauka kaga na wucin gadi ne, ba abu ne mai ɗorewa ba. Yana kyau ake a samar da mafitar da in aka yi ta kawai abin an yi shi ya ɗore kenan. Sannan kaga yadda misali abin da ya shafi shi wannan man fetur, san samu ake ko da rabi ne gwamnatin tarayya ta yi ƙoƙari kamar yadda abin da suke na subsidy ne yanzu, zaman talakawa su riƙa su 300, to za su samu sauƙi a dukkan abin da ake tsammani. Tsada kan tana nan kullum, abu ya ƙara hauhawa yake, babu daɗi.
A halin yanzu dai 'yan Najeriya na ci gaba da dakon ganin yadda za ta kaya tsakanin gamayyar ƙungiyoyin kwadagon ƙasar da gwamnati kan matakan na sauƙaƙa musu raɗaɗin da suke ciki da kuma yadda za a aiwatar da su.
Kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar Nasarawa ta soke zaɓen da aka yi wa gwamna Abdullahi Sule na jam'iyyar APC tare da bayyana Emmanuel Umbogado na jam'iyyar PDP a matsayin wanda ya nasarar lashe zaɓen. Biyu daga cikin alƙalan kotun uku ne suka amince cewar zaɓen gwamna Sule bai inganta ba, yayin da cikon na ukun su ya ce ya gamsu da zaɓen da aka yi wa gwamnan. Idan dai ba a manta ba, a watan Maris ɗin da ya gabata ne hukumar zaɓen Najeriya ta bayyana gwamna Sule a matsayin wanda ya samu nasarar lashe zaɓen gwamnan na jihar Nasarawa da kuri'a 347,209. A yau ne tsohuwar ministan albarkatun mai a Najeriya Diezani Alison Madueke ta gurfana a gaban wata kotun Birtaniya bisa zarginta da amsar cin hancin kuɗaɗe da wasu kayayyakin alfarma don bayar da kwangila, bayan da ta gabatar da sunanta da ranar haihuwa da kuma adireshinta a gaban kotun ta Westminster. Lauyanta Mark Bowen ya shaida kotun cewar bata aikata wancan laifi na da ake zarginta ba. Diezani ta kasance mutum na biyu daga cikin tsofaffin manyan jami'an gwamnatin Najeriya da aka gurfanar da su a gaban kotun Birtaniya a 'yan shekarun nan. A yau a garin Kaduna da ke tarayyar Najeriya, ɗaruruwan mutane ne suka gudanar da zanga-zangar nuna damuwa game da yadda matsalar rashin tsaro da kuma yin garkuwa da mutane ke neman dawowa jihar. Masu zanga-zangar sun kuma buƙaci mahukunta su ƙara ɗaukar sabbin matakai domin tunkarar matsalar tattalin arziki da ke fama da ita. Ga dai abin da wasu daga cikin masu zanga-zangar ke cewa.
Sunana Muhammad Abdallah, ina ɗaya daga cikin wanda aka taɓa sacewa a jirgin ƙasa. To, abin da ya sa muka samu ƙwarin gwiwan wannan mu fito mu wannan protest ɗin, ba security sosai a ƙasar nan, ana yawan satan jama'a, bai wuce kwana 5 ba zuwa an kwashe wasu a gadar gayan nan garin Kaduna, ga Kajuru ma da aka yi shekaran jiya, ga wahalhalun da ake fama da shi a ƙasa, abubuwa da tattalin arziki gaba ɗaya dai duk ga sunan dai, duk wanda aka sa shi a mukaman shi ya kamata gwamnati ta rinka dubawa akan ana aikin ko ba a yi, in ba a yi dole sai tana dubawa ta gani wanda suke yi su ya kamata su gaba da aiki da su, gwamnati ta ɗau gaggawan wannan mataki gaskiya.
Sunana Suraya Ibrahim Seti. Wannan zanga-zanga muna yin shi ne ba don komai ba sai don ɓacin rai da muke ciki mu ɗalibai da al'umman da ke arewacin Najeriya. Muna ganin kamar cewa gwamnatin tarayya ba su ɗauki 'yan arewa da daraja da kima ba. An ɗibi ɗalibai ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba abin da gwamnati ta yi, ga wannan karan an ƙara ɗiba, har yau ba abin da aka yi a kai.
Wasu daga cikin masu zanga-zanga a jihar Kaduna da ke tarayyar Najeriya kenan. Ministan harkokin wajen Algeria ya ce sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar sun amince da ƙasar ta kasance mai shiga tsakani makonni 5 bayan da ƙasar ta Algeria da ke arewacin Afirka ta miƙa buƙata ganin sojojin sun sake mayar da gwamnatin farar hula nan da watanni 6. A ƙarshen watan Agustan da ya gabata ne dai ministan harkokin wajen na Algeria Ahmad Attaf ya ce ya gana da sojojin da suka yi juyin mulkin na Nijar don ganin sun sake mai da mulki hannun farar hula. Bayan dogon hutun watanni 3, a yau Litinin aka sake buɗe makarantun boko a jamhuriyar Nijar. To sai dai komawa makaranta a wannan karan ya zo ne cikin wani yanayi sanadiyar ta wato takunkuman da aka ƙaƙabawa ƙasar bayan da sojoji suka kifar da gwamnatin dimokuraɗiyya. A game da sake buɗe makarantun da aka yi a yau, wakilinmu na Maraɗi Salisu Isa ya haɗa mana wannan rahoto.
A bana dai a karan farko gwamnati ce ta sau kayan karatun da kanta sakamakon kasawar da 'yan kwangila suka yi dalilin takunkumin da aka saka wa ƙasar saboda juyin mulki. Sai dai shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya ce wannan komawar na da muhimmanci a gare su, da haka suka aiki da jiragen sama don sufurin kayan karatun.
Karatu na gwamnati shi ya kai mu matsayin da muke, alhaki ne bisa wuyan yara a sama musu. Duk dai abin da ya kamata da littattafai an samo su, kuma ba a ƙare samo su ba, tunda har yanzu akwai ton wajen 60,000 da wani abu da bisa hanya da in Allah ya yarda za a kawo su.
Wannan komawar dai ta zo wa iyaye da dama a cikin hali na rashin kuɗaɗe kamar yadda waɗannan suka shaida mani.
Ina buƙatar gaskiya kayan da ya kai guda 10 saboda rashin kuɗi ban ida sayan su ba. Yanzu abinci ya tsada, kuɗin da za ka da su ne za ka sayan abinci.
Mu dai kwala kwarkin da ya tukuna ba mu tafi ba, sai an ga abin da gwamnati ta bai yara, sai abin da babu shikenan ka sai.
Kayan karatu sun kawo kayyuka da komi na yara. Kuma mun je mun gani tun da fisibila na ga zahiri tun da an ba ɗana.
Wata matsala ita ce ta tsadar kuɗaɗen karatu a makarantu masu zaman kansu. Alai Shamu'una Sanusi wani uba.
Abin da muka biya troisième jika 105, quatrième jika 100, lycée aji na biyu jika 155. Kaga wannan abubuwan duka sun yi yawa. Ya kamata a ce an sassafta ma mutane, gwamnati ta shiga cikin wannan abun.
Wannan hali ne da ya sa wasu iyayen kai 'ya'yansu makarantun gwamnati yayin da gwamnati ta aike wa makarantu masu zaman kansu takarda kansu dakatar da duk wani ƙarin kuɗin karatu. Salisu Isa Maradi, RFI Hausa.
To a daidai lokacin da aka koma makarantu a Burkina Faso a yau, asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce akwai sama da yara miliyan 1 da ba sa zuwa makaranta a ƙasar, sannan kuma akwai sama da malamai 31,000 da su ma ayyukan ta'addanci ya hana su komawa ɗakunan karatu. UNICEF ya ce kimanin makarantu 6,100 suka kasance a rufe a yau, duk da cewa an sake buɗe makarantu a ƙasar. Gwamnatin sojin Mali ta fara aikewa da dakaru yankin Kidal da ke arewacin ƙasar a wani abu mai kama da ƙaddamar da yaƙi kan 'yan awaren Abzinawa da ke ƙasar. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da cigaban labarin.
Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya ruwaito cewa wasu majiyoyin sirri a gwamnatin sojin ƙasar sun tabbatar da cewa gwamnati za ta yi duk mai yiwuwa don hana mayaƙan tasiri a wannan yanki. Bayanai sun ce tawagar motocin dakarun ta bar yankin Gawo inda ta nufi Kidal da ke da nisan kilomita 300 da safiyar yau Litinin. Majiyar sirri ta rundunar sojin ƙasar ta ce tawagar sojojin da ta nufi Kidal ta ƙunshi motoci 110.
19 waɗanda za su yi aiki tukuru don tabbatar da tsaro a arewacin Mali. Hafsoshin tsaron ƙasar ne dai suka amince da wannan sabon tsari a taron da suka gudanar jiya Lahadi. Yankin arewacin ƙasar na cikin yankunan da suka fi fama da ayyukan ta'addanci daga ƙungiyoyi da dama, ciki kuwa har da na masu tawayen Abzinawa da suka maido da hare-hare tun ƙarshen watan Agustan da ya gabata. Rahotanni na nuna cewa 'yan tawayen na samun goyon bayan ƙungiyar 'yan ta'adda ta Ansaruddin da ke ƙasar.
To labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Shugaban riƙon ƙwaryar Gabon, Janar Brice Nguema, ya gana da shugaban ƙasar Congo Brazzaville Denis Nguesso a garin Oyo mai tazarar kilomita 400 daga arewacin Brazzaville. Shugaban riƙon ƙwaryar ƙasar ta Gabon ya nemi shugaban na Congo da ya kama masa a wannan tafiya ta sake dawo da ƙasar tubar ƙasashen duniya. 'Yan lokuta bayan ganawar da shugaban Congo, Janar Brice Nguema ya bayyana dalilan kawo wannan ziyara ga manema labarai.
Na zo nan ne da zimar ganawa, tattaunawa da shugaba, dattijo.
A gina garin hakan kuma ita ma gwamnatin ƙasar da ke samun goyon bayan ƙasashen duniya ta bayyana aniyarta na shirya irin wancan taro. Jami'an tsaro a Madagascar sun yi amfani da hayaƙi mai sa hawaye wajen tarwatsa masu zanga-zanga da jagororin 'yan adawar ƙasar suka gudanar bayan ɗaukar ɗumi da siyasar ƙasar da za a gudanar da zaɓe a ciki ta yi. 11 daga cikin 'yan takarar shugabancin ƙasar 13 ne dai suka kira magoya bayan su su fito zanga-zangar bayan da suka ƙi amince, wato bayan da suka yi yunƙurin ganin cewa za a yi musu karfa-karfa a zaɓen. Ƙarfe 5:12.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.